Billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na kimiyya da fasaha a musulunci. Kamar yadda ya gabata a shirye-shiryenmu na baya, mun kammala bayani da irin gudunmawa da Muhammad ibn Ahmad Albairuni ya bayar a fannoni da dama na ilimi. Yau za mu ɗora a kan sabon malamin da za mu bayani a kansa, shine Muhammad ibn Musa Alkawarizmi. Shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi an haife shi ne a shekarar 780, wanda ya rayu shekara 70 a duniya. Shi ne Allah ya karɓi rayuwarsa a shekarar 850. An haife shi a wani gari da ake kiransa Khiva. Wannan gari yana ƙasar Uzbekistan. Fannonin da ya yi bincike a kansu wanda ya ba da gudunmawa wadda take mai matuƙar yawa a cikin wannan fannoni sun haɗar da fanni na lissafi da kuma fanni na astronomy da kuma fanni na geography, sai kuma ɗaya fannin wanda shi ne kaɗai ba mu ɗan yi bayaninsa a wancan shirin namu da ya gabata ba, shi ne fannin cartography. Shi fannin cartography a Hausa fanni ne wanda yake daidaita taswira ta duniya, kuma yake ƙoƙarin ganin an zana shi fasali na duniya a yadda ta kasance, ko kuma in ce fasali na ƙasa. Shi Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya yi aiki a Darul Hikima na ƙasar Bagadaza. Shi wannan Darul Hikima wato wata cibiya ce da ta kasance ta bincike, musamman bincike irin na kimiyya da fasaha a wannan lokuta. A shekarun da kusan shi Alkawarizmi ya yi a ita wannan Darul Hikima, Alkawarizmi ya karanci wasu fannoni na ilimi, musamman fannin lissafi da kuma fanni na kimiyya. Idan muka dawo kan shi sunansa na Alkawarizmi da ake kira, shi Alkawarizmi kamar ana faɗar sunan ne ta yare na Larabci, amma a yaren Latin shi ne daga baya aka kiransa algorithm. Algorithm shi ne wani tsari ko kuma in ce wasu matakai da ake ɗauka wajen ganin an rubuta wani abu wanda 'yan kwamfuta ko in ce masana ilimi na ita na'ura mai ƙwaƙwalwa sun san abin da ake nufi da algorithm, kamar yadda masana fannin lissafi su ma suka san menene algorithm. Algorithm wani abu ne da ake bin sa daki-daki don ganin an warware wata matsala, kamar problem kenan muke kiransa a shi lissafi. To algorithm ana amfani da shi ne wajen ganin an bi wannan tsari daki-daki don ganin an samo wato abin da muke kira sakamako na wannan abu da ake bincike a kansa. To ya samu asali daga shi wannan suna na Alkawarizmi, wanda shine a yaren Latin ake kiransa da algorithm. Ya ba da gudunmawa a fannoni da dama kamar yadda na yi bayanin su yanzu shine, amma mafi mahimmanci ko kuma in ce mafi girma daga cikin gudunmawar da Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya bayar ta fi ta'allaka da abin da ake kiransa algebra a cikin fannin lissafi kenan. Ita algebra wani fanni ne a cikin lissafi wanda ake amfani da kalmomi don ganin an samo ko in ce an warware wata matsala wadda ba a bayyana ta ta fuskar lambobi ba. To algebra a cikin tushe ko kuma in ce abubuwan da ya kasance A kansu ya fi yin ayyuka shine hanyoyin da ake bi don ganin an warware matsalolin da suka shafi linear equation, wanda shi ma waɗanda suke fannin lissafi sun san abin da ake nufi da linear equation. Linear equation kamar su waɗannan kalmomi da ake amfani da su wanda ake kiransu alphabet a Turanci, idan ka ɗauke su kana so ka ba da misali ko kuma kana so ka yi bayanin su ko ka bayyana su ta fuskar shi wannan abu da ake kira linear, shine za su kasance ba su da wani ƙarfi ko kuma wani abu da ake kiransa power, wanda shi a Larabci suke ce mai ƙuwa. To wannan waɗanda ba su da wannan power kuma sannan kalmomi ne da aka jera su ta hanyar amfani da tarawa ko kuma ɗebewa, amma babu sau a ciki ko kuma rabawa, wanda sau da shi rabawa suna zuwa a ɓangaren inda ake amfani da wanda yake ba linear ba ne. Amma duk wanda yake linear ana amfani da iya waɗannan tsuran letters ɗin, ko kuma in ce su waɗannan kalmomi, domin ganin an ba da wani abu da ake kiransa shi kuma equation. Equation shi kuma kamar daidaito ne na wani ɓangare na su waɗannan kalmomi da ake amfani da su zuwa ɗaya ɓangaren wanda yake kishiyar wannan ɓangaren na farko. To dukkaninsu ana amfani da su ne don nemo wani abu ko kuma don sanin ma'anar ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin da ake ƙoƙarin a ga an nemo ma'anarsu. To akwai ɓangare na biyu bayan shi wannan linear da nake bayani a kansa, akwai kuma wanda yake non-linear, wanda da farko muna fara magana akan wanda yake da ƙarfi na mataki biyu kenan, kamar mai power 2, wanda shi ake cewa quadratic. Quadratic equation shi yana ɗauke da wannan aƙalla kalma ɗaya wadda take da shi wannan power ko kuma wannan ƙarfi, wanda yake nuna cewar kamar kayi sau ne na ita wannan letter da ita kanta, shine ake samun ita wannan power ta quadratic. To ya yi ƙoƙari a wannan fannoni ta yadda ake warwarewa, ko a Turanci ake cewa ake solving su irin wa'annan matsaloli wanda suka zo da irin wannan daidaito. To a shi ɓangaren quadratic da na yi bayani akan abin da ya yi na shi linear, a ɓangaren quadratic shi ne mutum na farko da ya fito da tsarin yadda ake warware matsala irin ta shi quadratic equation ta hanyar completing the square. Shi completing the square kamar ana ƙara wani abu ne a kowane ɓangare don ganin an daidaita su, kamar ka ce ka ƙara lemo guda ɗaya a nan ɓarin, kuma daman abin da yake wajen daidai yake da na ɗaya ɓangaren, shi ma ɗaya ɓangaren ka ƙara masa wannan, kuma lemon su kasance irin su ɗaya, girman su ɗaya, komai nasu iri ɗaya. To za mu iya cewa daidaiton nan nasu bai lalace ba. To ya yi amfani da wannan ta yadda ake warware ko in ce ake solving matsala wadda ta shafi irin su quadratic equation, wanda su ma a rayuwarmu ta yau da kullum akwai abubuwan da suke tafiya da shi wannan quadratic, kamar yadda shi ma wancan na linear din akwai abubuwan da suke tafiya da tsari irin na shi wannan linear equation din. Abu na gaba shine ya kawo tsarin yadda idan ana warwarewa ko ana solve irin wannan matsalolin, ana solving din irin wannan matsalolin, ko na linear din ko na quadratic, yadda ake cewa a ɗauki kalmomi masu kama iri ɗaya ko kuma ɗaya daga cikin wannan terms da ake da su a cikin shi wannan equation a tara su a waje ɗaya, ko kuma a ce a ɗauke su daga kowane ɓangare. Shi kuma shine, idan zan ba da misali a Hausance, kamar ka ɗauko ƙoƙo ne ko kuma ƙwarya ka zuba wasu tuffa a cikin wancan, wancan ma ka zuba tuffa maybe tare da wasu ƙarin kayan marmarin, watakila irin su lemo haka. To idan kana so su zama daidai, su ci gaba da zama a daidansu, to in dai ka ɗauke tufa a can guda ɗaya mai kyau, ƙatuwa, nunanniya, wanda sai ka samo daidai da ita a nan, ita ma ka cire ta. To in ka cire, ba za mu ce Yanzu wancan ya fi wancan yawa ba, yawan nan nasu yana nan kamar yadda aka san shi. To wannan shine wanda a Turance za ka ga ake cewa ko I subtracting like terms daga kowane ɓangare, wanda a fannin lissafi da wanda yake ɓangaren zai ji ana yawan amfani da su irin wannan kalmomi ko kuma in ce irin wannan dabaru don ganin an warware su irin wannan matsala. Kuma duk dai babban abin da ake so shine warware wannan matsala ko kuma nemo ita wannan kalmar a san meye ma'anarta, me take wakilta. Shine makasudin yin waɗannan ayyuka. To wannan kaɗan daga cikin irin gudunmawar da ya bayar kenan a fanni na lissafi. Haka kuma ya ba da gudunmawa gagaruma a ɓangaren geography. A ɓangaren geography, Albairuni shine ya kawo gyara a asalin taswira da aka zana ta duniya, wanda a wannan taswira an yi bayani ko kuma in ce an zana yanayi yadda ɓangaren Afirka da kuma Gabas ta Tsakiya yake. To ya yi ƙoƙari wajen ganin kurakuran da ke cikin wannan aiki da aka yi na shi wannan zane na ita duniya baki ɗayanta da wannan ɓangarori da ake da su a cikin duniya. Ya kawo gyara ta fuskar su waɗannan ɓangarori na kamar ita ƙasar ɓangaren yanki na Afirka da kuma ɓangaren yanki na Gabas ta Tsakiya. Abu na gaba da Muhammad ibn Musa Alkawarizmi ya yi na gudunmawa a shi wannan fanni na lissafi da nake ta bayani a kansa shine ta ɓangarensa ne aka samar da algebra. Algebra da wani tsari ne na lissafi wanda yake ƙarƙashin wasu fannoni na cikin lissafi, ko kuma in ce wasu ɓangarori na cikin lissafi. To sai da ya kasance algebra ta sanadin aiki da shi Alkawarizmi ya yi, ya zama tana tsaye da ƙafarta. Ita ma algebra ta zama wani ɓangare a cikin lissafi wanda yake zaman kansa. Sannan akwai samuwar su kansu trigonometry, wanda a shirinmu na baya wanda na yi bayani akan Albairuni, wato Abu Raihan, ya yi amfani da su waɗannan trigonometry a nasa ayyukan. To tabbas samar da trigonometry da shi Alkawarizmi ya yi, shi ma ya taimaka wajen sauƙaƙa wasu al'amura na shi lissafi. Sannan akwai abu na gaba, shine yadda ake amfani da Hindu numerals, wato wani tsari ne na ƙirga ko in ce na lambobi da ake amfani da su wanda ake kiransu da suna Hindu numerals. To shine a ƙoƙarinsa na wannan ayyuka da ya yi, ya kasance ana amfani da Hindu Arabic numerals, wato kamar haɗi ne tsakanin shi wancan tsari na Hindu numerals da Arabic numerals aka samar da asalin lambobi da muke amfani da su a wannan lokaci na yanzu kenan. Sannan a wancan ɓangare na geography, kamar yadda na fara bayani na wancan aiki da yi na daidaituwar tsari da taswira na yankin Afirka a faɗin duniya da kuma yanki na Gabas ta Tsakiya na gyare-gyare da ya yi, to akwai littafin da ya rubuta wanda ake kiransa Kitab Surat al-Ard, wato The Image of the Earth a Turance kenan. Wato littafi ne da yake bayani akan hoto ko kuma taswira na duniya da yanayin tsarin da take da shi. To kaɗan daga cikin gudunmawa da shi Alkawarizmi ya bayar, wanda a shirinmu na gaba za mu shiga cikin ragowar fannoni da irin ƙoƙari da ya yi a shi wannan fanni na algebra da kuma halin da duniya take ciki wajen amfani da shi tsari na algorithm wanda aka same shi daga sunan shi Alkawarizmi a yaren Latin, wanda ake kiransa da algorithm. To shine ake amfani da shi har zuwa kan wannan ƙadami da muke kai na wannan duniya tamu, wanda tsari na computer science da sauran fannoni na engineering da dukkanin wani technology da ake takama da shi yanzu a duniya, to algorithm shine ƙashin bayan samar da dukkanin waɗannan abubuwa waɗanda suka shafi musamman programming da sauran fannoni da suka shafi harkar kimiyya da fasaha. To masu kallon mu, a nan za mu dakata, Akan bayani na shi haihuwar Muhammad ibn Musa Alkawarizmi da kuma irin kaɗan daga cikin gudunmawar da ya bayar da kuma shekarun da ya rayu a ita wannan duniya tamu. A shirinmu na gaba za a ji sauran irin gudunmawar da ya bayar, musamman a fannoni na irin shi astronomy da kuma ɗaya ɓangaren da na yi magana a kansa, cartography, wato ɓangaren cartography, wanda na ce ilimi ne na zana taswira ta duniya da kuma yadda ake zazzana chart, wato wani irin zane ne da ake amfani da shi don ganin an ɓoye wasu bayanai wanda ya ga shi wannan chart ɗin ne kawai zai iya gane ga abin da ake so a yi bayani ta hanyar shi wannan chart ɗin ba tare da an yi wani rubutu mai tsayi ba. Sunana Dr. Mansur Hassan Hussein daga Kwankwasiya Reporters.